An mayarwa da Kabiru Gombe martani tare da ba shi amsa a game da maganganun da ya fito ya yi da yake nuna cewa 'yan ɗariƙa gaba ɗaya kamar ba sa kishin sunna, ba sa kishin Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim, sakamakon Yahaya Masussuka da ya fito yake ci gaba da rushe a hadisai, amma 'yan ɗariƙu sun yi biris, sun ƙi su haɗa kai, sun ƙi su zo a haɗa kai a yaƙi Masussuka akan yacce yake ƙoƙarin ya rushe sunna. Kuma su 'yan ɗariƙu da an yi magana sai su ce su ne masoya Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma ga ya Masussuka yana rusa sunna, amma su sun yi biris, kamar yacce dai maganganunsa suka nuna haka. Insha Allahu ‘yan uwa, za ku ji maganganun da shi man Kabiru Gomben ya yi na ƙoƙarin suka ‘yan ɗariƙa akan abin da shi Masussuka yake yi, sannan za a ji amsar da aka bashi. Su ‘yan ɗariƙa sun lashi takobin cewa da ke yanzu ba za su ƙara haɗa kai da ‘yan izala a yaƙi wani akan mummunan aƙidar da yake ba, sai dai kowa ya je yaƙinsa daban. Sakamakon an haɗa kai da 'yan ɗariƙa an yaƙi Abdul Jabbaru, an yaƙi Abdul Jabbaru, yanzu kuma an samu wasu daga cikin malaman izala sun zo sun yi suma sun yi ɓatanci ga Annabi sallallahu janaba Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma 'yan izala sun ba shi kariya. Wannan shine dalilin da yasa 'yan ɗariƙa suka ƙi yadda yanzu a haɗa kai da su a yaƙi Masussuka. Amma idan Masussuka yayi wani magana ta ɓatanci ga hadisi sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallama, za su tsaya tsayin daka su yaƙe su daban ba tare da sun haɗa kansu da izala ba. Insha Allah 'yan uwa dai ku biyo mu yanzu ku ji maganganun Kabiru Gombe, ku ji kuma abin da amsar da matashin malamin ɗariƙar Tijjaniya Sheikh Suleiman Gambo ya bashi.
Saboda ya sa wasu kuwa kan yan bidiya ba su yi karatu ba. Na yi magana ce ya ku ba da ku nake ba, da ku nake ba. Ɗan izala ne zan muku maganin su. Sai Bukhari ƙarya ne, sai Muslim ƙarya ne, Turmuzi ƙarya ne, duk hadisan nan ƙarya ne. A'a, ɗan da shi ana faɗa da hadisan da ke cikin Sahih Bukhari, hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, yan izala ake kai mi shafe gaba. In an zo magana ƙauna da ko wuce gaba, mu ne Muhammadawa wasu ya manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ya dan Kala Kato ya ɗauko kiga duk hadisan annabi zai rusa. Ka ci abin shafe ne ba da yan izala ake yi, mu kan ba ciki.
To alhamdulillah, mun saurari jawaban da wannan mutum yake yi yanzu. Maganganunsa da yake yi wato yana nuna cewa kamar su 'yan ɗariƙu sun yadda da irin abin da Masussuka yake kai na cewa shi bai yadda da hadisai ba. To na farko ka gane, alhamdulillah mu 'yan ɗariƙa, ko in ce mu 'yan ɗariƙu, ba ma tare da Masussuka akan wannan tsari nashi tun farkon fara ma da'awarsa. Ko mu da ba mu kai mu yi wani magana ba ma, tun farkon da'awar mun yi magana akan wannan. Allah ya saka wa Sheikh Nasir Ado Musa da Alkhairi, sun yi muƙabala fiye da awa 2 zuwa 3. Je ka duba kan YouTube zaka gani. Ga su Sheikh Junaid, ga su irin su Sheikh Ali daga Yola, duka wannan suna fitowa suna barranta kansu da irin abin da Masussuka yake kai. Ba wanda yake yadda da cewa yau a wayi gari a ce hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gabaki ɗaya ana condemning ɗinsu, ko kuma littafin da aka rawaito hadisan manzon Allah irin su Bukhari, Muslim, Nasa'i, Tirmidhi, Ibn Majah da ragowar sauran littafai, a ce wai duka waɗannan ba a yarda da su ba. Wallahi ba wannan ɗariƙa da yake wannan aƙida. Abin da kake so ka koyi ka nuna mutane shine tunda Masussuka ya sa muku sunaye, ya ce ma wannan uban da ba, ya ce wannan kaza, ya ce ma wannan kaza, wannan abin shine yake muku ciwo. A fito a zo a yaƙi Masussuka akan waɗannan abubuwan da yake yi, ya bari, ya bar sa muku sunaye. A in dai akan cewa bai yarda da hadisai ba ne, in ya ce bai yarda da hadisai ba, ko bai yarda da littafin Bukhari ko Muslim ko nawu ba, to wannan ɗan ɗari kuma wani sai iya inda ƙarfinsu ya ƙare. Ba sa tare da shi akan wannan, ba ma tare da shi. Na ari bakin ma 'yan ɗariƙun gabaki ɗaya na ci musu albasa. Ba wani malami a ɗariƙa, ba wani shayi a ɗariƙa wanda yake tare da Masussuka kan wannan aƙida nasa, babu.
In kuma maganar sunaye ne, kafin masu suka fara sa wa mutane sunaye, ya fara sa muku sunaye, sunaye nawa ka sa kai? Akwai wanda kake ce da shi babban malami, kana ce da shi tsoho mai alkyabba ba guga ba daɗi, saboda an sama maji daɗin uban da ba something of that nature da irin waɗannan su ne abin yake damun ku yanzu. In dai akan hadisai ne, ba ma tare da masu suka akan wannan, amma in dai sunayen da ke saka muku ne, wannan can ta matse muku, can ta matse muku, can ta matse muku, can ku je ku karanta. Amma batun wai a zo a ce a zo a haɗa kai saboda yana sa muku sunaye, inda zai je na sa muku sunayen yanzu, wallahi shikenan, ba za ku yi, ba za ma kai wannan maganar ba. Ai mu yan ɗariƙu, alhamdulillah, ba wai a ce ma ya ƙaryata littafin Bukhari da Muslim ko a'a, ko Bukharin ko Muslim din akan kanshi, ba littafinsa ba, ko Bukharin ko Muslim din da ragowar malamai aka taɓa, ɗan ɗariƙu za su fito za su ba wa waɗannan malamai kariya, saboda irin hidiman da suka yi wa musulunci, irin hidimar da suka yi wa addini, irin hidimar da suka yi wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗan ɗariƙu za su fito su baiwa shaksiyarsu kawai kariya, ba ma wai littafin da suka rawaito suka kawo wanda yake ɗauke da maganganun manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Duk hadisai gabaki ɗaya wanda malamai suka inganta shi, to alhamdulillah muna tare da shi. Amma akwai hadisan da mu kanmu muna tuhuman wannan hadisi. Yanzu misalin ka ɗauki hadisin "Inna abi wa abaka", "Inna abi wa abaka" hadisi ne wanda mu ba mu yarda da shi ba. A ce iyayen Annabi sallallahu alaihi wasallam ga inda suke, mu ba mu yarda ba. Kuma kai da kake wannan maganan, kuma akwai hadisan da yawa, ko da kun san hadisan, kuna ƙaryata hadisan a zuciyarku. Ina misali hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa "Al-muslimu man salima al-muslimuna min lisanihi wa yadihi." Musulmi na haƙiƙa shine wanda musulmi ya kuɓuta min lisani, daga harshensa, da yadihi, da hannunsa. To kaga mutane nawa ka kafurta da bakinka wanda kuma musulmai ne? Hadisin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa "Al-ahadu allazi bainana wa bainahum as-salah, faman tarakaha faqad kafara." Bambanci tsakanin musulmi da kafiri kawai shine sallah. Yan ɗariƙu duk suna sallah, alhamdulillah, duk suna sallah. Kun fito kun ce musu su ɗin nan kafirai ne. Kayi aiki da wannan hadisin? Irin waɗannan hadisan ga sunan da yawa wanda hadisan suna nan kuma ingantattu ne, amma ba kwa aiki da shi. Da ku da wasu sukan ai duk tafiyan ku ɗaya ne, ai duk ɗaya ne da ku da shi, duk ɗaya ne, duk ɗaya ne. Saboda hadisi sai in ya zo daidai da ra'ayin ƙungiyar ku hadisi yake ingantacce. In hadisi zai rawaito girman annabi da matsayin annabi, za ta ku daga jijiyoyin wuya, ai kaza ne, ai kaza ne, ai kaza ne, kuna sukan wannan hadisin. Hadisi ya rawaito, an rawaito hadisi an ce annabi sallallahu alaihi wasallam haske ne, kun ce dan me za ce mai haske, dan me za ce haske, kaza kaza kaza. Wannan hadisin bai inganta ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine farkon halitta, an kama hujjoji ko ce sam wannan abubuwan bai inganta ba. Irin waɗannan abubuwan in an faɗi girman annabi ko matsayin annabi ku ce bai isa ba ko bai kai ba, to kuma ba ku karanta hadisan kenan ko me? Sai dai hadisin ya zo daidai da ra'ayinku, to a nan hadisi yake ingantacce. Sai hadisi ya zo daidai da ra'ayinku, a nan hadisi yake ingantacce. Saboda haka idan wai saboda sunan da ke sassaka muku ne ya samu wannan mai katon ciki, ya samu wannan mai ayu, duka wannan tsakaninku ne da shi. Amma batun wai hadisan annabi ko littafin da ya ɗauki hadisan annabi, wallahi tallahi ba za mu yadda ba a taɓa hadisan annabi a ce wai hadisan annabi ba za a yi aiki da su ba ko babu, babu, babu. Saboda kana kan yadda yake tsarin shi, kuma kuke tsarin ku. Yadda yake kan nashi tsarin, kuma haka kuke kan tsarin ku, irin tsarin ku, irin tsarin shi. Ni wala bana bambanta kuma da shi. Abin da fi ko shi ne baki, kuma ba wai baki ba ne, kamuwar Allah ce. Abin da kuka yi ne kuma ake muku yanzu. Wannan kawai shine.